Wannan hoto da kuke gani ɗaya ne daga cikin malaman jami'a a jihar Anambra wanda ya ga ta kansa a cikin jami'a a ofishinsa, inda wasu ɗalibai suka yi gangami suka yi masa duka bayan an yi masa tsirara. Yau dai labaran ba su da daɗi, labarai ne makamantan wannan. Ɗazu Alfurqan ITV mun yi tsokaci game da wata tsohuwa wacce daga zuwa barka wani gida da aka haihuwa aka yi gangami har da maza, abin takaici, aka yi mata duka, aka yi mata tsirara, duk wasu matakai na kisa an bi, Allah ne da kwananta a gaba. Ƙarshe an jawo ta har kan titi, mutane sun yi gangami kamar wani sarki zai wuce, kamar da ta faɗa, ana kallanta ana mata ihu, makamancin da aka yi wa Ummul Khairi Mararaba. Menene abin da ya biyo baya? Me sanya ga cikakken abin da ya biyo baya? In ya gama kallon wannan shirin ya je Alfurqan ITV ya kalla, ya je Alfurqan ITV ya kalla. Baya ga haka, gabanin mu saka muku takaitaccen bidiyon shi wannan malami na jami'a da yadda aka jawo shi daga ofis aka fito da shi hakan titi aka ci zarafinsa, wanda aka ce wai wata yarinya ya nema da lalata, ko da yake ga shaida a fili tunda ta fito ɗauke da kayansa a hannunta, ya neme ta da lalata a ofishinsa. Za mu kalli bidiyon yanzu. To amma gabanin haka, idan wannan ita ce ziyara ka ta farko a wannan shafin namu, danna mana subscribing, ka danna mana like, sannan ka duba ƙararrawar sanarwa wato notification, ka danna mana notification all. Ta haka ne shirye-shiryenmu za su riƙa zuwa a wajenka a ko da yaushe. Idan ma kana ziyartar shafin namu amma baka san baka yi subscribing ba, duba ka gani yanzu. In ka ga alamar ba a yi subscribing ba, danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka ainihin danna mana like, ka yi sharing din wannan channel din namu zuwa sauran yan uwa dan su ma su riƙa amfana da shirye-shiryenmu. Ina fata ka samu dama ka aikata abin da na buƙata. Da haka ne sakonninmu za su riƙa zuwan ma, sannan ta haka ne duk wani shiri idan mun yi zai same ka. Allah muke roƙo da ya amfani da mu ya ba mu dace. Gabanin mu ba da labarin yadda abin ya faru, bari mu fara da shi kansa kashin bayan labarin, shine wannan bidiyo wanda ya nuna wannan malamin jami'a wanda shi ne kuke gani a hoto kamar da na nuna muku, aka masa duka, aka masa tsirara bayan wata mace ta fito da kayansa a hannu. Ma'ana ita ce ta fara mai tsiraicin kenan, domin ita ta fito da kayan, shi ya cire da hannunsa. Ta fito da kayan ta ce ya neme ta da lalata, su kuma ɗalibai suka far masa. Bar mu kalli bidiyon, daga baya sai mu bayanin yadda abin ya faru filla filla.
Catch him oh! Hey! Catch am, catch am! Hey! Jesus! Catch him, catch him! Catch him! Catch him oh! Catch him! Catch him, catch him! Catch him! Hold on, hold on. Oh, escape, go. Yeah, yes. This just the beginning. Sorry. He's the lecturer now. Na lecturer be that. See am for that keke. Na lecturer.
Hold am first, hold am now. Hold am, hold am first. No, no, hold am. Wetin be that?
Life at Tunisi. Na lecturer be that. See am for that keke. Na lecturer.
Hold am first, hold am now. Hold am, hold am first. No, no, hold am. Wetin be that?
Life at Tunisi.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, bayan kallar abin da ya faru da wannan malami wanda hakan akwai ban tausayi, duk da yake mun dan sauya bidiyon fasali, amma dai na san an kalla an fahimta. Ba shakka wannan labari ya tada hankali, kuma iya wannan bidiyon ko ba a ce komai ba ya isa kai hukunci da an ci zarafin ɗan adam kuma an yi abin da ya saba doka. To amma tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Kamar da rahotanni ke cewa, wannan abu ya faru ne a ranar Asabar da ta gabata, ina ita wannan ɗaliba ta je ofishin wannan malami. Ba a bayanin dalilin zuwan ba, shin ta je ya gyara mata jarabawa ne, ko ta je wata buƙata ne ta karatu, ko shine ya gayyace ta da kansa ta zo ofishinsa, ko sun yi arrangement akan ta je din. A taƙaice dai ta je ofishin nasa, ya neme ta da lalata kamar da ta yi ikirari, sannan ta miƙa wuya, ta yadda ya yi wasu abubuwa da suke tabbatar da cewa ta miƙa wuya, ma'ana ya yi muqaddimatul jima', irin wasanni da sauransu. A buɗe maka komai dai, ta baya ga ya rungume ta, ya sumbace ta, ta yi ita ma ta tattaɓa jikinsa. Kun san mutanen da yanda suke, duk mutumin da ba musulmi ba ne ko kuma duk mutumin da gashi ga yanda yake, to komai yana iya aikatawa. Ƙarshe dai me ya faru? Bayan ya gama cire kayan jikinsa tsaf zai lalata da ita, zai afka mata, kawai sai ta shammace shi, ta kwashe kayansa, sai ta fito da kayan sadaf sadaf, ta fito tana ihu tana kuka.
Tana cewa malam ya neme ta da lalata, malam ya neme ta da lalata. Ku duba sharri na ya mace. To fa nan ɗalibai suka yi gangami, suka karya ƙofar ofishin, suka shiga, suka hau wannan malami da duka. Bayan sun masa dukan tsiya, suka jawo shi hakan titi. Shine dai abin da ku gani a cikin wancan bidiyo. Jami'a ta cika da ɗaliban ciki da na waje, security duka an kauraye. Da ƙyar da aka kwaci wannan malami daga hannun wato su waɗannan fasatattun ɗalibai. To bayan faruwar wannan lamari da faɗa wasu hannun jami'an tsaro suka tseratar da shi, hukumar jami'a, kamar da kakaki mai magana da yawun jami'ar ya fito ya bayani game da abin da ya faru, inda ya Allah wadai a madadin sauran hukumomi na jami'ar game da wannan abu da ya faru, inda ya kira hakan da ɗaukar doka a hannu, cewa ba za su lamunci ɗaukar doka a hannu ba, tare da tabbatar da cewa hukumar makarantar za ta yi cikakken bincike don ganin an tabbatar da wanda yake da laifi domin a hukunta shi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan abu da ya faru bai jima da faruwa ba makamancinsa a cikin jihar ta Anambra, a wato babban birnin jihar Auka, a wata jami'a mai suna Jami'ar Paul. Waccan jami'a da muka ambata, na manta ban faɗi suna ba, jami'ar Nnamdi Azikiwe ce, wacce ake kira da suna Unizik ko kuma NAUK, NAU sai zaman to Nnamdi Azikiwe University kenan, NAU University, NAU, kamar yadda ake cewa Bayero University sai a ce BUK, ita kuma wannan NAU sai zaman to ita ce ake cewa Nnamdi Azikiwe University ko kuma wancan sunan da muka Unizik da muka ambata. A taƙaice dai a cikin ta ne wannan abu ya faru. To kafin ya faru fa da wata ɗaya, a wata jami'a mai suna University of Paul ko kuma Paul University, wata jami'a ce kusa da wannan jami'ar a birnin Auka ɗin, ita ma dai wani malamin jami'a ne jami'ar ta kore shi daga makaranta saboda zargin ya nemi wata, an kama shi da wata ɗaliba yana lalata da ita, kamar yadda aka ce an nuna wani bidiyo da ya riƙa yawo a kafafen sadarwa na zamani. Sai dai ban damu in nemo bidiyon ba, saboda ba bidiyo ne da za a nuna ba, ba bidiyo ne da ya halatta ni ma in je in kalla ba. Shi ko wancan tunda duka ne a iya kalla ba, wancan ban ma yadda in yi searching ɗinsa ba, balle in ga abin da ya Allah ya haramta mini. Allah ka tsare mana idanuwanmu da gaban mu. To saboda haka shi ma dai haka aka ce wai lalata ya da ɗaliba, ko da yake ga bidiyo ya fito, ƙarshe hukumar makaranta ta kore shi. To abin tambaya anan shine, Allah muku rahama, me yasa irin haka take yawan faruwa? Hakikanin gaskiya akwai darussa da ya kamata a ce mun fitar a cikin wannan labari. A ƙarƙashin haka za mu faɗi dalilan da suka sa hakan take yawan faruwa. Abu na farko, darasi na farko za mu ɗauka shine wato illa da cutarwa da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take wa al'umma, saba umarnin Allah da manzansa. Wato addinin musulunci da kake ganin sa shine ya zo da dukkan wani tsari na zaman lafiya. Duk sanda aka kaucewa tsarin addinin musulunci, to wahala ce. Yanzu duk da waɗannan a wannan jami'a, abin da ya faru da wannan jami'a, wannan ita ɗaliba ko shi wannan mutum, ba ban ainihin san sunayensu ba, balle in gane musulmai ko musulmai ba, dai galibin yan kudu kiristoci ne. To ko da kiristoci ne ko da musulmai ne, domin kwanan ya faru a jihar Kano, malamin jami'a aka zarga da irin wannan. To ko ma menene dai, sabawa abin da musulunci zo da shi yana jefa mutane a wahala. Wannan ya nuna mahasin na addinin musulunci. Abin da turawa suka kawo mana da sunan wayewa, kawai malami na ofis, ɗaliba ta shigo, a jawo ƙofa a rufe, ba daidai bane. Duk abin da ga musulunci ya hana da wasu ke ganin musulunci kamar ya uzura mutane, ko addinin gidadanci ne, ko addinin zarge-zarge ne, to su ne gidadawa, su ne masu uzura mutane, su ne ba su san ciwon kansu ba. Addinin musulunci yana hana abu, in ka je ka aikata zaka gani. Saboda me? Dama musulunci baya hana abu sai da abin da cutarwa ne. Hakan nan musulunci ba zai hana ka abin da ba zai cutar da kai ba. To saboda haka annabi ya hana namiji ya kadaice da matar da ba ta tasa ba. Kada duk mutumin da ya kadaice, wani mutum ba zai kadaice da mace face shedan ne na ukun su. Addinin musulunci hana mu khalwa, kadaicewa da ya mace. Muqaddima ta zina ta farko shine kadaiwa. Farko dai kallo, na biyu kadaicewa. Duk namijin da ya kadaice da mace zai iya aikata zina da ita. To saboda haka in shari'a ta hana abu, kiyayar abin shi yafi. Kuma wannan ko da mutumin kirki wanda ke salihi, in ya kadaice, shedan zai iya riya masa. Zaka iya tunawa annabi Yusuf annabin Allah ne, amma Allah ya ce walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Wannan fa laula an ra'a burhana rabbi din ba wani abu ne, tsoron Allah ne. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, wannan alhammu din shine abin da namiji yake ji in ya ga mace, in yi ko kada in yi, ya kalli kyawunta ta burge shi. To shi annabin Allah ne, duk da annabi ne, dama annaba suna iya kallon mata idan buƙatar hakan ta taso, misali dan su aura. Allah yana cewa da annabi me? Wala an tubaddila bihinna min azwaj, sai ce walau a'jabaka husnuhun. Ko da kyan mace ya burge ka ya Rasulullah, bai kamata ka canja ba. Idan da buƙatar sa aura suna iya kalla. To kenan annabi idon sa yana iya fadawa kan wata mace ga tana da kyau, amma ba irin kallon da mu sauran mutane zamu yi ba. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya kalli wannan mata ita Zulaikha, kuma ya ji irin abin da maza suke ji in sun kalli mace cewa tana da kyau. Ya ji yanayin da ɗan adam yake ji in ya kaɗaice da mace a yanayin da ya san ba mai kallonsa sai Allah, ya tsorata. Ya ji wannan damuwar a ransa, shine walaqad hammat bihi wa hamma biha.
Laula an ra'a burhana, wannan laula an ra'a burhana rabbi ɗin tsoron Allah ne, tsoron Allah ne, ba wani abu ba. Wasu cewa Annabi Yaqub ya kira shi ko wani abu, duk zance ne. A'a, ra'a burhana rabbi shine ya ji tsoron ubangijinsa. To saboda haka kadai cewa ba alheri bace ba. Ƙarshe dan ya kuɓuta daga wannan halwa ɗin, domin bai yi halwa ɗin da zunubi ba, amma da ya ga za a maida ita zunubi, sai ya me? Sai ya gudu. Ta bi shi fastabaqal bab, ko suka yi tsere. Ƙarshe dai ta wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyida halal bab, ta yaga masa riga ta baya. A taƙaice dai, duk da Annabi Yusuf Allah ya tsiratar da shi, bai aikata wani abu ba, amma wani nan mai janyo masa, sai da janyo masa prison. To saboda ka ɗa namiji idan ya biwa mace, za ta janyo mai ɗauri, za ta janyo mai bala'i. Wannan a duniya kenan, kafin a je lahira. Da haka babu wata cuta da take cutar da ɗan adam irin ƴa mace. Maza Allah ce: "Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru min al-rijali min nisa." Ban ba wata fitina a bayana da take cutar da maza ba irin mata. To duk inda namiji yake, babban abin da zai kiyaye shine kaɗaicewa da ƴa mace. To saboda haka dalilin kaɗaicewa da mata ya janyo malaman jami'a suna faɗa cikin fitintunu. Ma'aikatan asibiti, ka je asibitoci ka gani, mata nawa ne suke korafi da a wajen awo, namiji ya je awo ya dage sai ya ga al'auran mace, sai ya ce wannan kuso na me ake cewa, kuso ake cewa ko na roba, irin ya kama da wato shi wannan mouse ɗin da ake sawa akan kwamfuta. To shi kuma sai a dora akan mararta ana juyawa, sai ya riƙa tafiya akan mararta. To sai dage wai so yake kai kasan marar, amma ƙarya yake, so yake ga tsiraicinta. In ta ma ƙyale, zai iya sa hannu ya taba gabanta. Muna ji mata suna korafi da wannan. Ba da jima na ga wani shiri da aka yi akan haka. Mata da yawa za su je asibiti, likita da sunan awo sai riƙa aure matan mutane, sai riƙa tattaba matan mutane. Duka fa ba komai janyo masa wannan ba sama da halwa, kada cewa da matar da ba tashi ba. Haka zalika masu ruqiya, su ma dalilin kada cewa. Kuma wannan fa na gaya muku, ko da mutum asalin shi ba mazinaci ba ne, in har zai kadaice to zai zama mazinacin. Wannan kadaicewa babu abin da take buɗe ɗa namiji irin ƙofar zina. To kenan babu dalilin da zai sa a jami'o'i a kyala ƙofa, a ce ɗaliba ta shigo ta ja ƙofa ta rufe. Ko za a bar, za a ce ɗaliba za ta shiga, to a yi doka ta riƙa shiga ba ita kaɗai ba. Bai halatta ɗaliba ta je wajen malami ita kaɗai ba. A yi doka a kowace jami'a. Wannan shine zai kawo ƙarshen waɗannan matsalolin da suke yawan faruwa a jami'o'i, domin wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke yawa a wannan lokacin. Malamai na jami'a suna amfani da mukaminsu wajen cin zarafin mata. Malami ya ce ba zai sa ɗaliba jarabawa ta ba sai ta bashi kanta. To ga ya kamata a yi doka kafin abin ya faru, a magance abin, a hana kaɗaicewar. Inda dama ma za a iya yin tsarin da inda da gaske ake fa, a daina ba malami ofishi shi kaɗai, ya zama duk ofishin malami ya zama to akalla su zama su uku a ofishin. Kuma in Allah ya hukunta cewa ɗalib malami sauran ba sa nan, shi na nan, to doka ne kar dai wata ɗaliba ta kai, ko da ɗalibi namiji ne je shi kaɗai, ko ba namiji ne ta fashi da wani. Wannan shi zai rage faruwar irin waɗannan miyagun abubuwa. Da haka wannan ne mana illar da take tattare da kaɗaicewa da wato matar da ba taka ba. Na biyu, darasi na biyu shine dole ne mu ɗau darasi cewa me? Malaman jami'a suna amfani da mukamin suna tauzarta mata. Wannan abin da ta tona asiri ya faru da ita, abu ne da yake faruwa da yawa daga cikin mata. Mata nawa aka wa ciki? Akwai jami'ar da sai da aka, ina ji BUK ne, aka kori malamai sun kai guda takwas ne ko nawa, duka an zarge su da neman matan mutane. Da haka a kula da wannan, suna amfani da mukamin su wajen cin zarafin mata. Darasi na uku da za mu ɗauka shine sharrin ya mace. Idan muka duba shi wannan malami, yanayin labarin yadda ya nuna, kaga ta fara bashi kanta. In ba sharri na ya mace ba, daga lokacin da neme ta da lalata, kyautuwa ya a ce da ta ga take-take ta nemi hanya, amma sai ta yadda ta miƙa wuya. Bayan ta miƙa wuya, ƙarshe ta kwashe masa kaya, wanda hakan ya nuna cewa me? Sharri ya nufa ta nufaci masa. Ya nuna cewa dama can sharri take so ta mai. Ko da a ce dama ɗan iska ne, dama ɗan iskan ne. Inda ba ɗan iskan ba ne, dan me yake har ta kai ga wasu abubuwa ita har ya cire kayansa? To ta gani manci me? Inda bera da sata da dama da wari. Ta gani manci cewa dama ɗan iskan ne ta masa haka. Darasi na gaba da za mu ɗauka shine me? Malaman jami'a su ɗau darasi, sai daina amfani da mukami wajen uzura ɗalibai. Galibi uzura da suke ɗalibai ita ta sa ɗalibai suke masa tugu. Abin da ya faru a Kano, ai mun ga kuskuren da aka samu. Ɗaliba aka zo ita ma ƙarshe da aka gano ma bayanai kamar yadda bayanai suke nuna, wannan malamin jami'ar sharri aka masa, amma zargi haɗin baki ne tsakanin matar da mijinta, saboda ya uzura. Yana ana zargin uzura ce kawai ta jami'a. Ɗalibai nawa aka kora daga jami'a saboda wani ƙaramin carry over da malamin ya liƙa masa, wanda da zaka bi masa ka tarar ba wani kuskure ne na yawa ba, wani abin ma ƙirƙirar masa akai, ko malami ya buga littafi ce in baka siya ba za ka ci kwas ɗinsa ba. To cutar da ɗalibai da malaman jami'a suke, ko kowa da malaman jami'a da suke da ɗalibansu, yana daga cikin dalilan da suke sawa malami ya dage sai na ka da kai, shi ma ɗalibi ya haƙe shi. To idan irin haka cewa ɗalibai za su iya haɗa masa tugu. Idan wannan malamin, dan ni ina zargin tugu suka haɗa mai, tunda in an san manemin mata ne, makwaɗaici ne, to za a nemo wata wadda aka san tana da ƙarancin kunya, sai a ce ta je ta yi masa wannan abin. Wanda wannan shine abin da na fi zargi. Domin me?
Yanda ta je har ta kai ga ta kwaso kayansa ya nuna cewa mai dama kama shin take sanyi, kama shin take sanyi. To kuma sai aka samu dama din mutumin banza ne. Bata so ta kama shi ba sai bayan da ta samu hujjoji ko wasu bayanai da suke ƙarfafa cewa ba mutumin arziki ba ne ba. To saboda haka wannan shine abin da ya faru. Ƙarshe dai ta fito da kayansa dumu-dumu a hannu. Da haka duk malamin da yake uzura ɗalibai, to ɗalibai za su tafi suna tunanin hanyar da za su kuɓuta daga sharrinsa irin wannan ko ma wata hanyar. Nawa ne malaman jami'a da suka haɗu da wasu a tare su a hanya a daka? To da haka su ji tsoron Allah, su rage uzura wa mutane. Ya kamata malaman jami'a su riƙa ɗaukar ɗalibi a matsayin ɗansu ko ƙanansu, su tausasa masa, kada malami ya dage sai ya kunyata ɗalibi. Irin waɗannan ɗaliban da kuke azabtarwa su ne dai galibi idan suka samu dama suke mulkar ƙasa suke azabtar da ku. Ku zo kuna cewa sun cire tallafi, sun yi kaza, malaman jami'a an ƙi muku a saka muku allowances, sun tafi, kun tafi yajin aiki, ba za a yi muku, duk su ne irin wanda kuka wahala a jami'a. Da haka ya kamata malaman jami'a su ji tsoron Allah, su riƙa ɗaukar abubuwa da sauƙi. Ɗalibi a dami ya ci jaraba, ba a dami ya faɗi ba, a sauƙaƙe masa hanya. Uzura ɗalibai ga irin abin da yake jawowa nan. To saboda haka muna nuna damuwarmu da alhininmu game da faruwar wannan abu, kuma muna kira da ayi bincike na gaskiya domin tabbatar da adalci. To amma ba shakka wannan ba zai zama irin wanda ya faru a Kano ba, domin wannan ta tabbata fasiki ne, tana har gashi ya cire kayansa. To sai dai mace tana da tasiri akan ɗa namiji, tana da tasiri idan ta je ta bashi kanta, ko da bayi yake ba ko ranar zai fara. To kaga dai duka yana da alaka da gada zaren da aka shirya masa. Don haka malamai sai a rage kwaɗayi, kada mutum ya riƙa rakana. Mutum farkon abin da zai riƙa tunawa shine ubangijinsa, ya ji tsoron Allah, ya sani cewa wannan abin da zai ko ya tsira a idan mutane bai layin cewa Allah ba, akwai da Allah zai kama shi. Wannan kaɗan ne daga shu'umancin zunubi. Sanda za ka yi abu kana ganin ba wanda yake ganin ka, idan shu'umancin zunubi ya waye ka, kowa ma sai ya sani. Yanzu haka in ta bibiyo ita wannan jami'ar, galibin waɗanda za su ji labarin ba ma su san sunan jami'ar ba, ba ma su taɓa jin ta ba sai yanzu. To gashi ta kai ga sun san shi, sun ga hotonsa, sun ga bidiyonsa ana duka. To wannan yana ɗaya daga cikin wulaƙanta masu saɓon Allah da yake tun a duniya kafin ranar gobe alkiyama da Allah kuma zai tarwada su a wutar jahannama. Allah ka keshe mu tabiya duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.